Hukumar Hisba ta jihar Kano ta bayyana gamsuwarta akan hukuncin da kotu ta yanke kan jarumar TikTok ɗin nan, Murja Ibrahim Kunya. Masu kalama da sauranmu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a wani sabon shirin namu daga nan tashar mu ta Hasken Afirka. Kafin zan a cikin labaran namu gadan-gadan, idan wani shine karon ku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Hasken Afirka, ku danna mana subscribing ko kuma danna mana alamar ƙararrawa da liking da comment domin ci gaba da samun shirye-shiryen namu a duk lokacin. Babbar kotun jihar Kano ta sanya jarumar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya a hannun beli, ta kuma kafa sharaɗai. Daga cikin sharaɗan da hukumar Hisba ta ce ta gamsu da su. Kotun ta sanya Murja Ibrahim Kunya a hannun beli a kan kimanin kuɗi ₦500,000. Sannan kuma ta ce lallai lallai sai mutum biyu sun tsaya mata. Daga cikin mutum biyun da za su tsaya mata su karɓi belin nata, dole ɗaya daga ciki zai zama ɗan uwanta ne na jini. Sannan ɗaya a cikinsu kuma zai zama mutum ne mazaunin gari wanda yake da gidan kansa a cikin iyalinsa. Sannan kuma kotun ta kafa mata sharuɗa akan dakatar da ita daga hawa kowane shafukan sada zumunta daga TikTok, Instagram, Facebook da duka wani shafi wanda ake sada zumunta, har sai kotun ta gama shari'ar da take yi ta jarumar TikTok ɗin Murja Ibrahim Kunya. Kada dai kuma ta da danna mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa da liking da comment domin ci gaba da samun shirye-shiryen namu a duk lokacin da muka ɗora.